Idan baka taɓa making akalla ₦500,000 ba a wannan shekarai, dalili guda biyu sa baka taɓa making wannan kuɗin ba. Na farko, ko ragwanci, na biyu ko kuma baka san abin da ya kamata ka yi ba don ganin ka making wannan kuɗin. Na farkon ban da ansa, amma na biyun ina da solution a kan shi. Idan baka taɓa ganin na ba, suna na Abdulkarim Isaku. A 2021, bayan na gama buge-bugen abin da ya kamata, na fara online business. Daga lokacin da na fara online business ɗin nan, ya bani freedom sosai, na canza rayuwata. Ina making a lot of kuɗi, alhamdulillah for that. Kuma zan nuna maka yadda zaka fara, saboda na san yadda ake ji idan baka san abin da ya kamata ka fara ba don making money online, ga kuma matsaloli jirgin mutum na fama da su. 100% idan kana so ka samu kuɗaɗe sosai, abu ɗaya kake bukata, kuma wannan abin shine what? Skills. A 2021 ina gab da gama higher institution, ina tunanin yadda rayuwa za ta iya kasance min bayan na gama higher institution. Aka bani shawara kan online business da ya kamata in fara. A lokacin na fara online business wanda yake affiliate marketing. So abin da na koya shine promoting digital products. Irin courses da suke koya mutane different skills a online. Ko muna making kuɗaɗe masu kauri da wannan skills din. Bana making wannan bidiyo din dan ka je ka koyi affiliate marketing ko kuma ka je link da ke bio nawa ka bi dan ka yi joining class ɗina da nake koya affiliate marketing. A'a, ina faɗi maka ne akwai skills da dama wanda zaka iya koya. Ko baka buƙatar sai ka koyi marketing kafin ka fara making money. Kowane skill zaka iya zuwa ka koya, ka tabbatar da cewa zaka ga mistake, zaka ga failure. But wannan mistake din da failure din da zaka samu along the line kana koyan su ne ginshiƙin abin da za su iya sa ka samu nasara ta dindindin a koyan online business da kake yi. Idan akwai skills din da ka riga ka koya already ko kuma kake so in yi magana a kai wanda kake da interest na koyo, kai dropping a comment section, zan yi bidiyo a kan shi.